Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Zauren Kakaki. Shirin Zauren Kakaki shiri ne da yake gayyato baƙi daban-daban domin tattauna al'amuran da suka shafi al'umma daban-daban. Kuma alhamdulillah, a wannan rana muna tare da wani babban baƙo wanda muka tsinci a al'amuran da yake gabatarwa, ko in ce wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, kuma muke ganin akwai buƙatar a yi wa al'umma fashin baƙi a kansa.
Zan fara rubutu nan. Jama'a, me ake faɗa a shiga musulunci? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da girman waɗannan alƙur'an da suke kaina, maulidi sunna ne na Annabi Muhammadu. Allah kuma ya yarda da maulidi, Annabi Muhammad ya yarda da maulidi, kuma ana ba da aljanna da yin maulidi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da girman waɗannan alƙur'an da suke kaina, duk inda ake maulidi Annabi Muhammad yana zaune a gurin har a tashi. Idan an ce Annabi nawa zai kaskace rana nawa ce in ta ɓullo wani gida ne babu, to Annabi ya fi daraja. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Salatul Fati salatin Annabi Muhammad ne. Allah ya yarda da Salatul Fati, Annabi Muhammad ya yarda da Salatul Fati, kuma ana ba da aljanna kan da Salatul Fati.
A akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allahu. Masu kallo, ka gabatar musu da kanka da suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Muhammadu Sani Aminu. An haife ni a unguwa ƙaramar hukumar Gwale.
Masha Allah.
Yawwa.
To a Malam Sani, Muhammad Sani, akwai wani bidiyo da ya riƙa yawo a shafukan sada zumunta. Kuma wannan bidiyon ya ɗauki hankulan al'umma daban-daban. Wasu su yi farin ciki, wasu su ji ba daɗi, wasu su faɗi magana mai kyau, wasu su faɗi akasin haka. Amma dai menene hikimar ɗauko Alƙur'ani, ko in ce kai tsaye kafin mu je ga haka, shin me kake so ka isar wa al'umma dangane da abin da aka gani yana yawo, musamman yadda aka ga ka ɗauki Alƙur'anai ba guda ɗaya ba biyu ba kana rantsuwa akan cewa maulidi gaskiya ne ko kuma Salatul Fati shi ma gaskiya ne? Shin me kake so ka al'umma su fahimta a kai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, Allah ina godiya gare ka da wannan dama da na samu ta na yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama bayani akan wannan abu da suka gani na bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, an ɗauki Alƙur'ani mai girma. Batun daman duk lokaci na maulidi irin wannan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan ya zo, to akan samu daga wasu ɓangarori haka ta social media ɗin ana irin faɗan wasu kalmomi irin wanda ba su dace ba akan janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam akan maulidin. Har da akwai wani bawan Allah shi ma a daidai wannan gaɓar da ya ɗauki Ƙur'ani shi ma ya yi kwatankwacin irin wannan abun, ya ɓata Salatul Fati kuma ya ɓata maulidi. To wannan abun bai daɗi ba. To sai muka ga mu ma hanya ce wadda za mu iya isarwa da al'umma cewa wannan abun da shi wannan bawan Allah ya yi, akasin abin da ya faɗa ba haka ba ne. Yanzu mu za mu yi mutane bayanin yadda abin yake ko da a taƙaice ne, saboda guri ne na ba guri ne kamar makaranta inda za a yi ta karatu ba. Batun rantsuwa da Alƙur'ani, wannan abu ne wanda ya samo asali a cikin addinin Musulunci, wanda shugaba alaihi salatu wassalamu shi ne ya fito lokacin da Nasara suka yi ƙalubalance shi akan addininsa. To kamar yadda aya ta yi magana, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam, Muslim ya fitar da wannan hadisin, juz'i na 7, shafi na 122. Shine zan karanto ma kissa haka, kissa kamar haka: Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi to faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibina inna hadha lahuwal qasasul haqq. Ku fito da kawukanmu da kawukanku da 'ya'yanmu da 'ya'yanku, mu tabbatar a tsinin ku wannan, tabbatar da tsinuwar Allah ta tabbata akan mai ƙarya tsakanin mu da ku.
To a nan lokacin nasaran a taƙaice dai ba su fito ba, suka koma. To wannan dalilin shine abin ya zama halak a musulunci mutum ya rantsuwa da Alƙur'ani ya kare kansa akan addininsa. To wannan shine a taƙaice.
Akwai, kamar yadda tun a farko ne maka magana, akwai masu maganganu da suka dinga yin comment akan bidiyon nan.
Na'am.
A cikin masu maganganun da suka yi, akwai wanda suka yi maganar da kake ganin cewar waɗannan maganganun da suka yi sun sa ka yi nadamar ɗaukan bidiyon da kai?
A'a, gaskiya ban yi nadama ba. Wannan abun a yanzu haka ma a yanzu a shirye nake. Daga kan ƙarfe 1 na rana zuwa wayewar garin dare, a koda wani lokaci a shirye nake da ne wannan aiki. Dan a taƙaice dai a yanzu ma kai shekara sama da 11, kusan ta 12 ma ina yin wannan rantsuwar da Alƙur'ani. To amma abin ka san shi komai na rayuwa lokacin da zai bayyana a cikin al'umma shine sai Allah ya kawo sai a sannan abin yake bayyana. Amma na kai shekara 11 ina ran rantsuwa. Kuma duk akan waɗannan abubuwan. Kuma akwai abubuwa ma da dama a hankali za su dinga fitowa na ƙare darajojin manzo Allah da kiyaye mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bana nadama ko yanzu kuma zan rantse in dai an kama.
To menene hikimar yin haka ɗin? Domin shi mai kallo zai kalli cewa shi fa wannan abin maulidi biɗa ne.
Na'am.
Kuma malamai da dama suna jawabi, suna fito da hadisai.
Na'am.
Zan iya tunawa akwai malaman da suke maganar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wato man da izo da sabon al'amari a cikin al'amarin, a cikin addinin mu wannan, to shi wannan abin abin juyarwa ne zuwa ga shi wanda ya ƙago shi.
Na'am. Eh, na'am.
Ya kuma za ka alaƙanta maulidin nan? Wasu malaman suna ganin cewa Annabi alaihi salamu fa bai ba, sahabbai ma ba su ba, amma kuma ka zo kana rantsuwa cewar gaskiya ne.
Eh. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya na yi farin ciki da wannan tambayar sosai, na ji daɗi. To abin da yake da akwai, sahabbai ba su ba ko annabi bai ba, hujja a nan ita ce yana da asali, an samo aya da hadisi da suka nuna halaccin abin shine magana. Tunda dama an ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kuna da wani jayayya akan wani abu, to abin da za a yi sai a koma kan Qur'ani da hadisi. In an samu da akwai shikenan, in ba a samu da akwai ba kaga abin bai da asali. To wannan maulidi yana da asali, abu ne wanda yake da asali kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a hadisi, yake cewa addu'u aladukum ala salasati kisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku a wasu abubuwa da su ɗabi'u guda uku. Na farko shine hubbu nabiyukum, san annabinku Muhammadu, wa hubbi ahli baitihi, da san iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan wa tilawatul qur'ani, sannan koyar da yara karatun alqur'ani. To hubbu nabiyukum ɗin nan, san annabinku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine maqasudin maulidi, a cusawa al'ummar annabi Muhammadu soyayyar manzon Allah da 'ya'yan gidansa. To sai dan in wannan ya samu a zukatan musulmai, to kaga alheri ya samu a zukatansu, kamar yadda Qur'ani yake faɗi cewa qul in kana aba'ukum wa abna'akum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takashawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. In kun kasance kun fi soyuwa iyayenku, ‘ya'yanku, matanku, ‘yan uwanku, danginku, dukiya da kuka tara da kuma kasuwanci da ba kwa son lalacewarsa da kuma manya-manyan gidaje. To in kun fi son takwas ɗin akan san Allah da habba ilaikum Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, san Allah da san manzon Allah da jihadi domin ɗaukaka karmar Allah. To in kun fi son wa'incan takwas ɗin akan wannan uku, to hatta ya'ti Allah bi amri, Allah zai zo da al'amarinsa. To al'amarin ba kyau in ka ji Allah ya faɗi irin wannan. To wannan dalilin tun daga nafsin Qur'ani ya magana akan san manzon Allah, ga kuma wannan hadisi ya magana akan san manzon Allah da san iyalan gidan Annabi, kamar yadda Qur'ani ke faɗa qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ban tambaye ku akan komai wannan wahayin da ake min na shekara 23 ba, sai dai soyayya a iyalan gidana. To a nan gun muridin ko a gasan Annabi, gasan ahalin manzon Allah, ga kuma karatun Qur'ani da ake koyar da yara. To in ka auna a ma'aunin shari'a zaka ga yayi daidai da aya da hadisi a fahimtar mu. To akan wannan fahimtar kuma muke cewa ana ba da aljanna da maulidin nan. To dalilin da yasa muka ce ana ba da aljanna, Qur'ani ne da again yake faɗi, yake cewa la khaira fi kasirin min najwahum Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi fa sawfa nutihi ajran azima. La khaira fi kasiran, ba mafi ba yawan tarukan da mutane suke yi yawanci ba alkhairi ba ne. Illa man amara bi sadaqatin, sai taron da aka umarni da sadaka a taimaki wani, aw ma'rufin, ko taro saboda wani abu mai kyau. Wannan ma'rufin ne bai da fasara guda ɗaya. To mun taru saboda Annabi Muhammadu, ƙarshen ma'rufin kenan, mafi kyawun masu kyau, mun taru saboda shi.
To amma misali, shi kamar yadda na tambaye ka a baya, wasu suna ganin Annabi alaihi salamu bai ba, sahabbai ba su yi ba, babu wani tartibin nassi da izo cewar gashi an ga sun yi ko kuma an ce sun yi.
Na'am. Eh. Na'am. Alhamdulillah.
Ana ganin wannan fa bid'a ne, an ƙago shi ne.
Alhamdulillah.
Kana ganin asalin da kake magana akwai shi, in dai ya wuce Annabi alaihi salam, ya wuce sahabbai, ko akwai wani asali da za ka faɗa a cikin wa'innan da tunda shi dai shi ne in yi abu za a ce sunna, kuma shi ya sunnanta cewa idan sahabban nan, musamman khulafa'ur rashidina, idan suka yi abu yake an ce shi ma za a mayar da shi abun koyi.
Eh. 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 Na'am. Na'am. Eh, na'am.
Kana ganin a cikinsu akwai wanda i da za ka faɗa wa mai kallo ko mai sauraro domin mai yadda cewar wannan abun ko i fahimta cewar wannan shine daidai?
Akwai. Alhamdulillah akwai. Alhamdulillah, akwai littafi da ake cewa Attajul Sagir, ya kawo maulidin ma gaba ɗaya a yadda kusan yadda muke yin sa. Yadda hadisin yake faɗe a littafin Attaju, jama'an nasu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mutane sun taru a min ashabi na daga sahabban manzon Allah ƙofar gidan Annabi. Yanzu zuruna wasu suna sauraron fitowar manzon Allah. Kawai suna zaune haka sai suke tattaunawa a junansu. Sai wani sahabin yake cewa kai ma zali ajabu inna Allah istafa Adam, kai akwai abin mamaki Allah ya zaɓi Annabi Adamu, kai Annabi Adamu akwai daraja. Sai wanda daga cikin sahabbai yake cewa kai ai ma zali ajabu inna Allah ittakhadha Ibrahim khalil, ai akwai abin mamaki irin Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalili, kai khalili fa akwai daraja. Kai wani ce akwai abin mamaki irin Annabi Musa an riƙe shi zuwa kallama Allah Musa taklima, Allah ya zance da Annabi Musa zance, kai wannan abun Annabi Musa akwai daraja. Ana cikin haka, ana cikin wannan tattaunawa sai manzo Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, musu sallama, ya ce qad sami'tu kalatukum, ji shugaban halitta ya ce na ji duk kalaman da kuke faɗi, abubuwan da kuka tara a ƙofar gidan annabin ƙarshe kuna faɗa cewa annabi Adam istafa Adam, gaskiya ne annabi Adam akwai daraja, Allah ya zaɓi annabi Adam, annabi Adam akwai daraja, annabi Isa da kuke faɗi Allah ya zance da shi, ruhin Allah ne, tabbas haka yake, shi ma akwai daraja. Annabi Ibrahim, duk abubuwan da kuka faɗa na ji. Annabi ya ce ni kuma ina ta daraja, kun zauna ga ƙofar gidan annabin ƙarshe kuna faɗa darajojin annaba, ni ina ta daraja. Sai annabi ya ce ana habibullahi wala fakara, ni ne masoyin ubangijin talikai, ba alfahari nake ba. Adamu fa man sabau illa tatul wa'i, Annabi Adamu da wani Adamu sai dai yana ƙarƙashin tutata. Ana awwal shafi'in, ni ne farkon ceto, ana awwal mushaffa'in wala fakara, ba alfahari nake ba. Amma bi ne batar bika hadis, ni ma da Allah ya yi min ce nake zantar da ita. To wannan shine a taƙaice.
Amma duk wannan jawabin da kai, ba a kira wannan taron da suka yi a matsayin sun taru ne don maulidi ba.
Wai ma'ana ba su taru a ce dan maulidi aka taru ba?
An taru, eh, an taru a ce yau bari mu zo mu maulidin Annabi.
Eh. Eh, sallallahu alaihi wasallama. Wai a ce an taru gidan maulidi, wannan abin da kake nufi na fahimta, wai su taru a ce da sunan maulidi sun zauna da maulidin manzon Allah, haka kake nufi?
Na'am.
To ai daman kamar yadda na baka a baya, na ce ma shi abu duk abin da ya zo to da farko inda an ce ko ba su taru sun ce sun zauna dan maulidi ba, to abin da ake dubawa shin sai a tafi cikin Ƙur'ani da hadisi, shin wannan taron addini ya halatta a yi shi, zai iya da gurbi a musulunci kamar yadda ake ta in bai halatta ba sai a ce man hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Amma in dai taruwa don wani abu yana da alkhairi, in an samu nafsi kamar yadda na kama la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi wa ma yaf'al dhalika ibtigha'a mardati fa sawfa nutihi ajran azima. In ya samu asali taron a musulunci ya zama abu ne mai kyau, to wannan dalilin wancan dalilin ba zai kore wannan mutum da ya yi daidai a shari'a.
To yanzu ka yarda cewa kenan bid'a ne?
A'a, ba bid'a ba ne. Sunna ne na manzo Allah, tunda mun zauna a gun maulidin nan kissosin annabawa muke faɗa, darajojin annabi muke faɗa, darajojin annabawa kuma an yi a zamanin annabi.
Shi maulidin ko kuwa taruwa?
Shi wannan faɗo taron da ya faɗo darajojin annabi an yi a zamanin annabi, inda ba a yi ba a ina muka sani mu muka faɗa? Ai dole an karanta littattafai ne Na tarihi da ya gabatar da dukkan wasu abubuwa na ma matsaloli na addinin musulunci. In ba dan an yi mutane za a misali mun faɗa.
To a cikin batutuwan da kai ka yi magana akan Salatul Fatihi.
Eh, alhamdulillah.
Kuma Salatul Fatihi, ba za a ce ba salati ba ne, amma dai ba a ji shi daga bakin Annabi alaihi salamu ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da aka ji daga bakin Annabi alaihi salamu, kamar yadda malaman suke faɗa, shine salatin da ake ce mai da shi Salatul Ibrahimi.
Na'am.
Shi Salatul Fatihin nan yana da asali ne daga gurin Annabi alaihi salamu ko sahabban nasa, musamman waɗanda ake ganin su ne ababen koyi, khulafa'ur rashidina da sauran sahabban ma.
Yana da asali. Yana da asali. Ƙwarai da gaske yana da asali. Salatul Fatihi yana da asali. Akwai Sayyidina Ali ƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana karanta wa Annabi Salatul Fatihi: Allahumma dahiyal madhubati wa bari al masabati wa jabbarul qulubi ala fidratiha shaqiha wa sa'ida ashara'iba salawatika wa rawami barakatika wa wa barakatika ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal katimi lima sabaqa wa min al haqqi bil haqqi. Sayyidina Ali yana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan siga ta wannan salatin kamar yadda da ya zo, kuma wannan yana nan a cikin a shafa ma akwai duk wannan, akwai wannan bayani na wannan salatin da na gaya ma yanzu.
Amma kamar hadisi da kake so ka kawo, wasu suna ganin fa in dai hadisi bai zo a cikin littattafan da ake ce da su sitti sahahi ba, kamar wannan hadisin ba su fiye inganta shi ba.
Ok. To ai shi yasa kaga mu kuma in dai mu abin da muke auna, in dai abin yayi daidai da nafsin Qur'ani da hadisi, shi yasa muke yin wannan rantsuwar ai, saboda cire shakku daga zakatan mutane. Idan muka kawo hadisi muka kawo aya, wani zai ji a ransa sai ka gama gaba ɗaya sai jama al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ai addini ya cika, ba wani abu da za a zo da shi kawai a watsar da abin nan. To shi yasa muke yin rantsuwa domin mu tabbatar da al'ummar Annabi cewa wannan abin da muke fa akan gwadaban gaskiya muke yi. Na haka muke rantsuwa akan dan da wani ya ɓata gwara mu halaka. Shi yasa muke yin wannan rantsuwa, kuma wannan rantsuwar ita ce dama Allah ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq, mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya.
Na'am. To misali idan muka gangaro gaba ta kusan ƙarshe, duba da yanayin lokacin namu har an nuna mana alamar lokaci.
Eh, na'am.
Me kake so gabaki ɗaya a tattare a gaba ɗaya dunƙule da shi maulidin da Salatul Fati, me kake so al'umma su fahimta a kai?
Yawwa, abin da nake so su fahimta a kai, shi maulidi dai sunna ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda tarihin manzon Allah, rayuwar manzon Allah, kyautar manzon Allah, duk wasu abubuwa na wanda aka sani na darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan gun ake markas, kamar ruwan sama haka ake zubar da su a gurin. To zubar da irin wannan gwalagwalan haka shi ma kuma Salatul Fati. Salatul Fati ma yana da wani abu wanda ya zo da wasu kalmomi wanda a cikin annabawa 120,000 da 24,000 ba wanda Allah ya ba wannan a ciki ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine al-fatihil fatihil ma wal katimul ma sabaqa, mabudin abin da yake a kulle. Kamar yadda Mukhtar hadisi yake faɗi: ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftu fa yaqulu kazinu janna man anta, fa aqulu ana Muhammadu, fa yaqulu bika umarta alla abta li ahadin qablaka. Zan zo ƙofar gidan aljanna ran alƙiyama, sai mai tsaron gidan aljanna ce waye kai? Sai in ce ni ne fa, ni ne Annabi Muhammad. Sai ya ce to kai aka yi min umarni baka makulli ka buɗe gidan aljanna, ka zama farkon wanda zai buɗe aljanna, farkon wanda zai shiga. To wannan buɗewar, sannan katimul libasa baka cikamakon annabawa da suka riga, Qur'ani yake cewa walakin rasulullahi wa katiman nabiyina. To manzon Allah shine farkon wanda ya buɗe aljanna ya shiga, kuma shine cikamakon annaba. Duk annabawa wanda ya samu wannan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Salatul Fati shi zuwa wannan.
Na'am. A ƙarshe ko gaba ƙarshe, me saƙonka ga su masu kallo da a yanzu domin su ake yin wannan shiri?
Su masu kallo, saƙona da su, ina yi musu fatan alkhairi kuma da su riƙe wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfi sosai, su ci gaba da yi ana yaɗa ta, yan uwa da abokan arziki duk su ƙaru, a ci gaba da soyayyar manzon Allah da shiga zukatan mu'minai dan a samu a tsira ranar gobe.
Masha Allah. To ai sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum, ne muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da wannan ne nima nake cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.